Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za mu so mu san sunan malama.
Ta sunana Jamila Aliyu.
Da yake yau mun taru a nan domin farin ciki da tunawa da zagayowar ranar da aka haifi manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za mu so ki faɗa masu kallon mu irin farin cikin da ke ciki.
To, alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya muna cike da farin ciki da murnar zagayowar ranar haihuwar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka muka fito kwanmu da ƙwarƙwatar mu, mazan mu da matan mu, da nuna farin ciki da wannan ranar haihuwa. Muna farin ciki fiye da inda ke tunani. Kuma duk wanda ya ga ya san lalle ranar farin ciki ne. Allah ta'ala ya ƙara daraja.
Gashi yau ya kasance ranar da ake zagayowar maulidin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko za ka iya faɗa masu kallon mu irin farin cikin da kake ciki a yau?
Alhamdulillah, muna babban farin ciki, farin cikin da bai misaltuwa, saboda farin ciki ne da ba za a iya faɗar shi da fatan baki ba. Sai dai abin da za mu ce kawai alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah, wani sako kake da shi zuwa ga al'umma?
Sakon da muke da shi, muna kira ga duk al'umma ya zama wannan musharakar da ake zama gaba ɗaya sun zo an yi da su, saboda idan muka kalli sauran ƙasashe namu na musulmi, za mu ga gaba ɗaya ake zawa kwai da kwalkwata a taho a yi murnar wannan rana mai mahimmanci ta haihuwar manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wani sako ke da shi zuwa ga al'umma?
To, sabon hancin al'umma dai shi ne yanzu ka yar gayawa ya kamata kowa ya fito ka a yi wani abu da shi. Wani abu ba na mutum da ya bayyana kowa da kowa. Shi murna ne wannan manzon Allah, murna ne da ya kamata a ce ya kan kowa, saboda rahama ce a gare mu. Dole muna mutane mu da farin ciki muke ci wannan shi.
Masha Allah, zaɓi mutum biyu da kike so a gaisar miki.
Ina gaida ummana Malama Zainatu Umar Shahada da abbana Malam Zakzaki.
Masha Allah, mun gode, Allah ya maimaita.
To, ilahi a cikin.
Masha Allah, zaɓi mutum biyu da kake so a gaisar maka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ina gaishe da musamman iyalaina, ina kuma gaishe da ainihin sauran abokai da kuma duka masoya Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Mun gode, Allah ta'ala ya maimaita mana.
To alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za mu so mu san sunanki.
Sunana Firdaus Ayuba.
Daga kusa ko daga nesa kuka zo?
Zan iya cewa daga nesa domin ina hanya Abuja.
Ok, masha Allah. Wannan rana ta kasance ranar da ake zagaye domin tunawa da ranar da aka haifi fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za mu so ki bayyana ma duniya irin farin cikin da kike ciki.
Gaskiya ina cikin matuƙar farin ciki. Farin cikin da ba zai misaltu ba.
Wani sako ke da shi zuwa ga al'umma?
Ina miƙa gaisuwa ta gurin al'umma, kuma sannan Allah ya sa mu gama wannan zagayen lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Za mu so mu san sunan malam.
Sunana Jamil Abdulhamid.
Ka zo daga kusa ne ko kuma daga nesa ka zo?
Eh, na zo daga Tudun Nufawa, Kaduna.
Masha Allah. Mun taru a nan ne domin tunawa da ranar da aka haifi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko za ka iya bayyana masu kallon mu irin farin cikin da kake ciki?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, wannan rana rana ce babba a gare mu, kuma rana ce wacce take mu ta fi mana kowace rana muhimmanci da albarka, kuma rana ce wacce take ta jima da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun sani Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi mana a muhimmancin ranar Lailatul Qadr, amma ya faɗa mana dalilin da yasa Lailatul Qadr ta samu abin ta samu. Shi ne Alqur'ani ya sauka a wannan dare Lailatul Qadr daga Lawhul Mahfuz zuwa Baitul Izza. To shi kuma wannan dare da ya gabace mu shi ne daren da ya kawo mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ittifaqan malamai sun tafi akan cewa Alqur'ani bai kai manzo sallallahu alaihi wasallam daraja ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara Qur'ani daraja. So kaga kenan mai murna da samuwarsa da kuma darajar wannan rana da dare ya fi darajar Qadr da daraja da
Masha Allah. Wani sako kake da shi zuwa ga al'umma? Zaɓi mutum biyu da ke so a gaisar miki.
Ina gaishe da aminiyata Maimunatu, sannan da mijina Sahabi.
Mun gode, Allah ta'ala ya maimaita mana.
Amin, kuma na gode.
Al'ummar musulmai muna tuka sako, muna taya su murna da zagayowar wannan rana na samu manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan maulidi mu ana shi dan murnar mu ga Allah tabaraka wa ta'ala, da kuma Allah godiya akan abin da ya ba mu da kuma ƙara soyayya a tsakanin. To muna jawo hankalin jama'a, lallai wannan taro a yi shi akan doron shari'a, yanda duk abubuwan da Allah ya hana taro kada a kawo su. Murna ne da kuma nuna ma Allah godiya akan cutar da ya mai ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah, zaɓi mutum biyu da kake so a gaisar maka.
Ina gaishe da mahaifina, shine Alhaji Abdulhamid Adam, sannan ina gaishe da mahaifiyata sai da Zuwa Lawal.
Masha Allah, mun gode, Allah ta'ala ya maimaita.
Alhamdulillah, alhamdulillah, jazakumullahu khairan, alhamdulillah.
Ne wallahi yadda ake gare. Bari in kawo maka yan agaji.
Na rantse da Allah ya ji tsoro da farko.
Rinka magana da su.
Ana kallon kallon raini da suke ma mutane.
Eh, zo mu yi ta. Zo mana. Zo na yi mata magana.
Zo.
Okay, go mara.
Kin shirya? Amma za ki riƙa kallon shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amma alaikum salamu.
Za mu so mu san sunanki.
Sunana Jamila Sale.
Masha Allah, daga kusa ko daga nesa kika zo?
Daga unguwar Rimi, Kaduna.
Masha Allah, da yake wannan rana an haɗu ne domin tunawa da ranar da aka haifi fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wa sallam. Za mu so ki bayyana ma masu kallon mu irin farin cikin da ke ciki.
Gaskiya farin cikin da nike ciki ba zai misaltu ba, saboda irin shauƙin da nike ciki da annashuwa da zagayowar haihuwar fiyayyen halitta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa yiwuwa ba.
Wane sako ke da shi zuwa ga al'umma?
Saƙon da nike da shi zuwa ga al'umma, a ci gaba da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah. Zaɓa mutum biyu da ke so a gaisar miki.
Mutum biyu, ina gaishe da malamina da iyayena.
Masha Allah, mun gode, Allah ta'ala ya maimaita mana.
Amin summa amin.
Masha Allah. Nan zan tsaya. Sai ka ɗan matsa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Za mu so mu san sunanka.
Sunana Abdullahi Aliyu.
Masha Allah, daga nesa kuka zo ko daga kusa?
Eh, daga nesa kaɗan.
Wani gari?
Sabon Gari.
Sabon garin ina?
Sabon.